بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne wanda ya daidai da daren 6 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 30 ga watan April shekara ta 2009. Wannan shine kaset na 10 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Huqbatun min Tarikh na Ashekul Allama Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan jama'a ba su manta ba, malamin ya yi mana darasi na ƙarshe dangane da abin da ya shafi tantancewa da kuma tace riwayoyin hadisi da na tarihi, musamman abubuwan da suka zo masu ɗimbin yawa a cikin tarihin Al'imamu At-Tabari, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. A inda ya bincika ya gano cewa mafi yawancin riwayoyin da aka ji ƙarya ta faru a cikinsu, riwayoyin wasu mutanen banza ne irin su Abu Mikhnaf, Lutu ɗan Yahaya, da ainihin wato Alwaƙidi, da waɗanda yake maƙaryata ne, da Saif ɗan Umar Attamimi da makamantansu. Hakanan Alkalbi, Muhammad ibn Sa'ib, duk waɗannan maƙaryata su ne suka kuzuzuta labarai na ƙarya, suka ainihin wato lalata al'amari dangane da tarihin Musulunci. Amma alhamdulillahi, kamar yadda muka karanta a shekaran jiya da jiya, mun ji cewa irin tsarin da malaman hadisi suke bi wajen gano duk abin da yake ƙarya ne ko ƙage ne ko sauya shi akai ko makamantan haka. Daga ƙarshe abin da zan yi ishara a nan shine ya kamata 'yan uwa ɗaliban ilimi su samu littattafai masu ɗimbin yawa waɗanda malamai suka rubuta suka sa musu Alwad'u fil Hadith, ƙarya a cikin hadisi. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan haka. A kwanaki akwai littafin da aka zo aka sayarwa da 'yan uwa a nan saboda za mu mai da wannan ya zama mana lacca. To a lokacin ne za mu bayyana tarihin fara irin waɗannan ƙarerai da kuma abubuwan da za su biyo baya dai insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A yau za mu tashi al-maqsadu thalith, wasa'ilul ikhbariyina fi tashwihi tarikh. Manufa ta uku daga cikin manufofin da malamin yake zuba mana a cikin ainihin wato shimfiɗar wannan littafi ita ce wasa'ilul ikhbariyina fi tashwihi tarikh, hanyoyin da masu ba da labarai suke bi wajen gurɓata tarihi. Waɗanne hanyoyi ne suke bi domin gurɓata ainihin tarihi na Musulunci? Malam ya ce, awwalan, hanya ta farko daga cikin hanyoyin da suke bi, al-ikhtilaqu wal kadhibu, ƙirƙira da kuma ƙago ƙarya. Wannan sukan gurɓata tarihi wajen su zauna su ƙirƙiro labari na ƙarya, sai su ainihin faɗa akan al'amarin da gaba ɗaya bai taɓa faruwa ba, sai su ƙirƙire shi sai su faɗa. Suna yin wannan ga mutum guda, suna yin wannan ga taron mutane, suna yin wannan ga wasu jama'a kasantuwar nau'insu, kamar nau'in malaman hadisi ko nau'in malaman fiƙihu ko nau'in malaman aƙida ko makamantan haka. Wannan ƙarya ce, babu wani abu wanda za a dogara da shi ko da abin asali ga yadda abu ya faru. In ya so a ƙara mai ruwa sai zama a asalin ƙarya ce za a ƙirƙire ta kawai sai a ƙaga ta sai a ainihin faɗe ta, ba don komi ba, saboda me? Saboda wannan ƙarya ta je ta gurɓata wani tarihi wanda ainihin ake so a gurɓata shi. Malam ya ce yakhtaliquna alkaziba, yakhtaliquna qissatan ma, sukan ƙirƙiri wata ƙissa, kama ikhtalaqu, kamar yadda suka ƙirƙiri ƙarya, masalan ga misali suka ce wai anna Aisha radiyallahu anha lamma ja'aha khabaru maut Ali radiyallahu anhu sajadat shukran, wa hadhihi qissatun makdhuba. Suka ce ainihin wato kamar Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda, lamma ja'aha khabaru mautu Ali, Khabaru mauti Ali, yayin da labarin rasuwar Ali ya zo mata, sajadat lillahi shukran, sai ta faɗi sai ta sujuda, wato sujuda shukuri, sujuda godiya ga Allah saboda farin cikin an kashe Sayyidina Ali. Malam ya ce wa hadhihi qissatun makdhuba, wannan kissa ƙarya ce ɗungurungum ɗinta, ba ta ba sanadinta. Gashi a ƙasa malam ya ce zakaraha Abul Faraj al-Asbahani. Abul Faraj al-Asbahani shine ya faɗi wannan kissa fil Aghani, a cikin littafin shi al-Aghani, wanda kwanaki in ba ku manta ba mun yi karatu a kan shi cewa wannan na daga cikin miyagun mutane, kuma littafin shi yana daga cikin littafi masharrantan littattafai. To wane ne shi? Malam ya ce ya faɗi wannan magana ne a cikin shafi na 55 a cikin littafin Al'aghani ɗin. Wa Abul Faraj, shi Abul Faraj ɗin nan shi'iyyun muttahamun bil kadhib, ɗan shi'a ne wanda ake tuhumar shi da ƙarya, kama fi tarjamatihi fi Tarikh Baghdad, kamar yadda wannan bayani ya zo a cikin littafin Tarikh Baghdad na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, wal Mizan, da littafin Mizan al-I'tidal fi Naqd rijal na al-Imam al-Hafiz az-Zahabi. Wa zakaraha al-mutashayyi'u, dan shi'an nan at-Tijani, Tijani as-Samawi. Me yasa ya kira shi al-mutashayyi'? Me bambancin al-mutashayyi' da kuma ash-shi'i? Suna iya ɗaukar ma'ana ɗaya, amma galibi idan malami mutayakkizi ne, wato malami ne da yake bin ƙa'idar abubuwa ɗaiɗai da ɗaiɗai, in ka ji ya ce wane ɗan shi'a ne, ma'ana wane asalatan ɗan shi'a ne da gaske, shi'anci ya ɗauka ita ce addinin shi. Mutashayya sai ya ɗauki ɗan abu biyu. Da can ba ɗan shi'a ba ne sai ya zama ɗan shi'a, sai a ce mishi mutashayya, wanda ya shi'ance, ko mutashayya wanda yake yin shi'anci saboda wata kwangila ce kawai da aka ɗauke shi yayi, ba wai da gaske yake yi ba, yana yi ne don ya biya wa wasu wata buƙata ya kuma ɓata wa wasu, amma shi haƙiƙa ba da gaske yake ba. To Tijani as-Samawi, wanda galibi aka fi sanin littafin shi da Thumma Ihtadaitu, zan zo zan yi magana ta musamman a kan shi insha Allahu. Akwai babban malamin mu a Jami'ar Islamiyya ta Madina, wanda a yanzu malami ne a cikin jami'ar kuma malami ne a nan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta littafi sukutun da guda raddi ne a kan shi Tijjani as-Samawi, littafin da ya sa wa suna Thumma Ihtadaitu, Then I Was Guided. Wai ba shi ahlus sunna ne, daga baya sai gane cewa kasantuwar ahlus sunna bata ce, sai ya koma ainihin ya zama ɗan shi'a. To wanda da ya san Tijjani as-Samawi, daga ainihin sunan shi zai fara fassara maka asalin shi ɗan ɗariƙa ne, daga ɗariƙa ce ya koma shi'a. To ai ɗariƙa ba sunna ba ce, ɗariƙa ɗariƙa ce. Saboda haka babu dalili akan ɗan ɗariƙan da ya koma shi'a zai ce shi da ahlus sunna ne. Ahlus sunna ne ane muku tafsiri irin na salaf, a jawo aya a fassara ta da aya, a jawo aya a fassara ta da hadisi, a jawo aya a fassara ta da zantuttukan malaman farko. Ba a yin haka. Ana karanta muku Sahihul Bukhari da Muslim da Muwatta ta Imam Malik? Ba a yin haka. Ana karantar da ku Kitabut Tauhid na al-Imamu Ibn Khuzaima, imamul a'imma, Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, Kitabut Tauhid na Ibn Manda, Kitabul Iman na Ibn Manda? Ana karantar da ku irin waɗannan? Su ne littattafan ahlus sunna. Tara ko ake ana rawa ana kiɗan mandiri a masallaci, daga nan sai ka zarce ka zama me? Ka zama ɗan shi'a. Ma'ana daga ɗariƙa ne zuwa shi'a, ba daga sunna ba ne. Akwai da yawa waɗannan mashirmanta 'yan Najeriya, sai ka ji mutum ya ce shi da ɗan ahlus sunna ne, amma yanzu ya zama ɗan shi'a. Menene ahlus sunna? Ahlus sunna ba siyasa ba ce, ahlus sunna bin sunna ce. Tsakaninka da Allah, gidanku ɗariƙa ka tashi ane ko al'ada? Rashin karantar da sunna ya sa ka ainihin zama ɗan shi'a. Saboda haka Tijjani as-Samawi da ya rubuta wannan littafi Thumma Ihtadaitu, shine fa malamai suka yi ta mishi raddodi, bal dalalta, a yanzu ne da ya kaɓata, suka bi shi da rudud. To akwai gaba ta musamman wadda zan zo zan yi muku darasi insha Allahu ta'ala akan Tijjani as-Samawi da kuma jimillar littattafan shi.
Ba don komi ba, saboda Tijjani As-Samawi an yi mishi wata ƙurewa kat da aka yi wata muƙabala da shi akan tashar Future, wato Mustaqbal ko Mustaqil suke ce mata. Aka yi wannan muƙabala kat, ni na ɗauki wannan muƙabala gaba ɗayanta a bidiyo na sata a intanet, tana nan a website ɗin nan da nake gaya muku, www.fnoor.com. Tana nan za ka ganta, wajen awa 9 ce a bidiyo. Wannan muƙabala an ba shi kashi a kanta, an yi rumu-rumu da shi, ba su son a bayyana ta bub, sai muka ɗauke ta muka saka ta kan intanet, kuma muka sake ta kyauta. Yanzu ka je kana da bidiyon ka, za ka iya kwashe ta gaba ɗaya ka sauke ta akan video machine ɗinka ko kuma akan kwamfutar ka ko makamantan haka. To wannan Tijjani As-Samawi, daga cikin fitinar da yake fitinin mutane da ita shine ɗan Arabiya ne kuma ɗan boko ne. Don haka in ya rubuta da Larabci sai kuma ya fassara da Turanci. Shi yasa wancan littafin nashi Sun Mahtadaitu, ya zo kuma ya fassara shi da Turanci, "Then I Was Guided". Ina fatan jama'a sun gane wannan. Don haka muke da darasi na musamman akan Tijjani As-Samawi da shi da tarin littattafan shi da kuma irin rubdugun raddodi da malamai suka yi mai. Aƙalla akwai littattafai na raddi da aka mai guda 17, su ma na zuba su akan intanet gaba ɗaya. Ka je ka same su akan wannan website ɗin, fnoor.com. Duk abin da ke website ɗin, da murya da hoto da video da data, komai mun sake shi free ne. Zaka iya ganin shi kyauta, ka kwashe shi kyauta, kuma you are virus protected. Ba wata tsutsa ba za ta same ka ta kwamfuta, an tsare insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To wannan Tijjani As-Samawi shi ma ya faɗi wannan magana fi kitabihi, a cikin littafin shi wai da ya sa wa suna Fas'alu Ahla Dhikri, a shafi na 97. Walam ya'zuha li ahadin, sai dai shi bai danganta ta ga kowa ba, kawai dai ya faɗe ta ne, bai kawo isnadi ba kuma bai ce daga littafi kaza ba. Amma shi Abul Faraj ya ambace ta kai tsaye kamar an yi a zamanin shi ne. To kuma kaji, don haka ƙarya ce. Yaushe Aisha za ta yi farin cikin an kashe Sayyidina Ali? Za mu zo mu karanta muku tarihin kisan Sayyidina Ali, ku ji matsayin Aisha, matsayi na gaskiya da isnadodi ingantattu. Akwai tarihin Sayyidina Ali da tarihin kashe shi a cikin wannan littafi na Hikba. Don haka yanzu ba za mu tsawaita akan wannan ba. Amma abin da muke so mu nuna maka a nan shine, daga cikin hanyar da suke bi wajen gurɓata tarihi ita ce a ƙirƙiri wani ƙazafi sai a danganta zuwa ga wani sahabi ko wata sahabiya, don a tabbatar maka da cewa akwai gaba riƙaƙƙiya tsakanin 'yan gidan Annabi da kuma ainihin sirikan shi, ko tsakanin matan shi da 'ya'yan shi, ko tsakanin jikokin shi da 'ya'yan shi, ko makamantan haka. Yanzu wannan kissa jama'a, inda ta tabbata gaskiya, wanda bata tabbata ba ko domin ƙarya ce, me take nunawa? Aisha ta yi farin ciki da an kashe Sayyidina Ali. Za ka ƙi Aisha ko ba za ka ƙi Aisha ba? Za ka ƙi Aisha. Daga nan an gurɓata maka wani ɓangare na tarihi ko ba a gurɓata ba? Wanda to wannan dama shine makasudinsu. To wannan kissar ƙarya ce. Shine wannan ƙaryar kuma idan kuka karanta ko a littafin da na zo muku da shi jiya, wanda Malam Aminu Aliyu Gusau ya rubuta, Shi'a sun tabbatar da halaccin yi wa duk wanda baya goyon bayansu da duk wanda yake suka su, a zauna a rubuta ƙarya, a yi ƙazafi na ƙarya, suka ce wannan halal ne. Karanta a cikin wannan littafin na Aminu Aliyu. Me yasa nake muku hujjar littafin Aminu Aliyu? Saboda da Hausa aka rubuta shi. Na biyu, wanda ya rubuta shi ya zauna yana daga cikin sahabban da suka yi hidima a gaban Zakzaky, tun daga falo har uwar ɗaka, tun daga mota har ko'ina, tsawon rayuwar shi, in banda daga baya Allah maɗaukakin sarki ya nuna mishi gaskiya. Kenan abubuwan da yake ba da labari yana bayyana abubuwan da suka sa ya kyamaci tafiyar Shi'a kenan da Zakzaky ya ɗauko da kwanta a Najeriya. To daga ciki shine me? Duk wani wanda ya ƙi Shi'a ko kuma yake raddodi ga Shi'a, to akwai halaccin a rubuta ƙarya ko a faɗi ƙarya a kan shi. Za ka zo ka ji ko a zauna a tsara wata waƙa ta ƙarya a yi ta koya wa 'yan mata da yara, a tayar da su a haka su haddace, shikenan har su tsufa sun tashi suna waƙa, kamar yadda yake duk wani wanda ya tashi a ƙasar Hausa Ya tashi ya ji ana cewa Sardauna namiji uban 'yan boko, wanda wannan kirarin kawai ya sa 'yan boko da yawa suna son wa? Suna son Sardauna. Haka wannan kalmar da suka Sardauna aka yi, haka da yawa kuma 'yan boko za su tashi suna me? Suna kyamar shi. Saboda duk wani ɗan boko da aka haifa daga shekara 40 zuwa yau, tashi ya ji ana buga ganga ana cewa namiji uban 'yan boko, Amadun Amadu, da wa ake? Da Sardauna ake. Sai ji cewa eh, to tunda wannan namiji ne kuma uban 'yan boko, shi kuma ɗan boko ne, to ya yarda Sardauna nashi ne, kuma sai ji yana son Sardauna. To zaka ji daga cikin hanyoyin kenan na a ƙirƙiri ƙarya don a yi ɓatanci ga wani, sakamakon haka sai a gurɓatar da wani tarihi. Za ka zo ka ji daga cikin fa'idodin da za su cimma ko da suka cimma wajen wannan. Misali, daga ciki, a Jami'ar Bayero aka fara samu a nan Najeriya ta Arewa, yarinya ce ɗaliba sunanta Aisha. Suna nan suna gamsar da ita da ire-iren waɗannan kisoshi na ƙarya. Ran nan aka kira ta Aisha, sai ta ƙi amsawa. Me yasa? Ta ce daga yau ba sunanta Aisha ba, sunanta Indo. Me yasa? Saboda ba ta ƙaunar Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga menene ya haifar da wannan? Daga cikin abubuwan da suka haifar da wannan shine kamar yadda Dr. Umar Labba ya faɗi a cikin littafin shi wanda yake bayani akan ɓacin tafarkin 'yan Shi'a da aƙidunsu, shine mai gazawar da aka samu na mafi yawancin malaman Najeriya wajen karantar da addinin Musulunci a shekarun baya. Ya sa mutane ba su san sunna ba, ba su san suwaye sahabbai ba. Ka san cewa yanzu ko da a fage na adab a Najeriya an fi sanin Shata da Ɗan Ƙwairo fiye da Hassanu bin Sabitin wanda yau manzon Allah waƙa? Me yasa? Saboda an yi sakaci game da karantar da tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sakacin karantar da mutane tarihin shi, domin a da da 'yan maulidi ma suke cikin hayyacinsu, wanda in sun zo maulidin za su yi tarihin na manzon Allah ne na gaskiya ko na ƙarya, su yi kuka, su tashi, su yi salati, su watse. Ko a daɗin tarihohin da suke jawowa za ka ji galibi tatsuniyoyi ne suke jawowa, balle a yanzu da al'amarinsu ya zama mai ya zama hayaniya da hargowa, siyasa ta shigo ta damalmala su. Idan kun fahimci wannan kenan, ashe yana daga cikin aikin musulmi ahalus sunna a cikin manhaja dirasiya ta makarantun islamiyya, kuma ko da ka ɗauki karantar da harshen Larabci ko addinin Musulunci a haya Islam ne ko kana karantarwa a makarantar boko, ka samu wani lokaci da za ka rinka tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da a taƙaice ne. In haka bata samu ba, na faɗi a kwanaki na ce mafi ƙarancin littafi da kasa kake karantar da su shine Arba'una Hadith, shine Umdatul Ahkam, shine Bulughul Maram, shine littafin Riyadus Salihina. Kana cikin karantar da su sai aka ce an Aisha radiyallahu anha, sai ka ce za mu muku tarihin wace ce Aisha. Tarihin nan na Aisha, in ka zauna kai musu, manya ne ko ƙanana, matan aure ne ko samari ko 'yan mata, in kai musu na minti 5 ya isa su gane wace ce Aisha, waɗanne darajoji ne Allah ya saukar a kanta a cikin Alƙur'ani, waɗanne martabobi manzon Allah ya faɗa a cikin harshen, sannan waɗanne karamomi ne suka bayyana a tattare da Aisha ita kanta. Sannan idan ɗaliban ilimi ne, sai ka yi hikima, in kai musu wannan tarihin, sai ka je ka yi photostat ɗin tarihin As-Sayyida Aisha a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, sai ka ba su, sai ka ce to su je, ka ba su assignment, su je su karanta, su je su yo maka talhisi, su je su ba da summary, takaitaccen bayani na tarihin Aisha a cikin shafi guda, amma sai sun karance wannan abin gaba ɗaya. Sai zama ka dasa musu sun san tarihin Aisha hakikatan ko kuma suna da hujja, har kuma sun yi assignment a kai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Thaniyan, na biyu, az-ziyadatu ala al-haditha aw an-nuqsan minha bi qasd at-tashwih. Ƙari game da duk wani abu da ya faru a cikin tarihi, sai a ƙara wa abin ruwa. Ƙarin nan da za a yi, awin nuqsan minha, ko kuma a rage. Me yasa za a ƙara? Za a ƙara ne bi qasdi tashwih, don a ruɗa abin. Ko kuma me yasa za a rage? Za a rage ne don labarin ya kasa gamsarwa, sai ruɗani da rashin fahimta sai ya zo. Misali, kawai sai a yi maka waya, Dan uwanka ya yi tafiya, ina ya tafi? Ya tafi Sokoto. Sai a ce to don Allah kai ne dan uwan wane? Eh, to ka taya ma addu'a dai Allah ya fishe da wane daga halin da ya samu kanshi, sai an jima, sai a kashe wayar. Menene ya same shi? Hadari yayi? Sace shi aka yi? Rashin lafiya yake yi? Ka buga waya ta kasa shiga. Shin an ruɗa ka ko ba a ruɗa ka ba? An ruɗa ka. Amma da an ce wane, eh, ka taya mu da addu'a, ga ɗan uwanka nan a asibiti ya yi haɗari, amma yana cikin hayyacin shi, sai dai ya karye ne. Kaga an baka cikakken labarin yadda yake. In ka buga wayar kuma daga baya me zai faru? Zaka ji an ɗauka. Ka ce to ku bani shi in yi magana da shi. Ya ce wane ne? Eh, to kamar yadda suka gaya maka dai ka ci gaba da mana addu'a. Hankali zai kwanta ko ba zai kwanta ba? To amma ka gwada misalin da na yi a ɗazu, shine abin da suke yi. Sai a kawo maka guntun labari wanda bai gamsar ba, sai ruɗa ka. Sannan ba za a kawo maka reference ba, shine an kashe wayar kenan. Ba inda za ka koma ka samu yaya bayanin yake. Kun fahimta da kyau? To sukan yi irin wannan, a ƙara ko a rage, da nufin mai? Da nufin a ruɗa al'amari. Ya ce huna ya kunu aslul haditha sahihan. A nan yadda al'amarin yake shine yakan zama asalin abin da ake magana a kai ɗin hakikatan ya faru, ingantacce ne. Ka hadisati saqifa, kamar zaman da aka yi a wannan rumfa domin tattaunawa dangane da tabbatar da halifancin Sayyidina Abubakar. Ya ce fa qissatu saqifa sahihatun. Ya ce kissar zaman nan da aka yi na wannan rumfa kissa ce ingantacciya. Wa waqa'a huna ijtima'un baina Abi Bakrin wa Umar wa Abi Ubaida min janibin. Sai aka samu Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Umar da Abu Ubaida suka zauna a gefe guda, ma'ana su waɗannan ra'ayinsu guda. Wal Hubab ibn al-Munzir wa Sa'ad ibn Ubada wa ghayruhuma min al-ansar min janibin akhar. Sannan aka samu kuma mutanen Madina da Hubab dan Munzir da Sa'ad dan Ubada da waɗansu su kuma gefe guda akan su ne wakilan mutanen Madina, al-ansar kenan. Na'am, wanne ne? Al-Hubab ne, Al-Hubab ibn al-Munzir ko? Ya Al-Hubab ibn al-Munzir, ina fata an gane. To kun gane wannan da kyau jama'a? Waɗannan suna gefe guda a matsayin me? A matsayin mutanen ansar. Waɗannan kuma a matsayin mutanen ainihin muhajirai. Suka zauna suka tattauna akan yaya al'amarin khalifancin nan zai kasance. Za a zo a kawo wannan kissar sahihiyar kajita, amma yanzu ana buga misali ne kaji. Ɗan zama ne suka wanda bai wuce minti 5 zuwa minti 10 ba na kwatancen agogo. Tattaunawar da suka yi kuma duka duka a rubuce bata wuce a rubuta ta a rabin shafi ba. To wannan kissar kaga asali zaman an yi shi. To amma menene ya faru? Fazadu alaiha ashiya'an. Sai su waɗannan masu kawo ruɗani sai suka ƙara mata abubuwa da yawa, sai da ta zama littafi mujalladi guda jama'a, sai da ta zama kamar zaman wata 2 ne ko wata 5, kamar an zauna an tashi an yi kwanaki an dawo an ci gaba. Sai ce saye a zikirhu, ambaton wannan kissa ingantacce zai zo insha Allahu ta'ala, mimma aradu bihi tashwiha hadhihi alhaqiqa, wanda hakan din sun yi ne domin kawai su ruɗa wannan haƙiƙa ta al'amarin ainihin tarihi. Jama'a kun ji wannan da kyau? Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Ina son ku gane abubuwan da suke faruwa a yanzu fa ba su gaza da waɗannan abubuwan da malam yake misali a kansu ba. Shine a yanzu ma hadisa za ta faru da Yahudawa da 'yan Shi'a da lalatattun 'yan jaridu, sai su ainihin kunzuma wa abin ruwa. Abin ya faru hakikatan, amma yadda abin ya faru ba haka za su ba da labarin shi ba, sai su ƙara shi ko su rage shi, sai ya haifar da ruɗani. Duk wanda ya zama ƙwararren ɗan jarida ne ya san akwai wannan musamman a cikin duniyar jaridanci na Yahudawa. Sannan kuma duk wanda ya ƙware da tarihin yadda masu ruɗa tarihi yake ya san akwai wannan. Ɗan abu ne ya faru ɗan ƙiris, in aka tashi sai a kuzuzuta abin, sai ka ji abin ya wuce yadda yake. Sakamakon haka sai ya haifar da wani ruɗani a cikin tarihi. Thalithan, na uku, at-ta'wilul batil lil ahdath, murɗe fassara, mummunar murɗewar fassara ga yadda al'amura suka faru. Al'amari ne ga yadda zai faru, Yadda kowa ya ji shi zai bashi kyakkyawar ma'ana, amma in suka tashi sai su murɗe yadda su fassara shi a karkace, yadda abin da ya faru da yadda aka faɗa ɗin baya bayyana zuwa ga yadda suka murɗa suka ba da shi. Malam ya ce wa huwa an yajtahida fi ta'wil al-hadath ta'wilan batilan, shine a samu wani mai ba da labari yayi iyakar ƙoƙari wajen murɗe ba da labari, mummunan murɗe ba da labari game da yadda abu ya faru, ya tamasha ma'a hawahu, yadda yake abin zai tafi tare da son zuciyar shi, wa ya tamasha ma'a mu'taqidihi, kuma ya ba da labarin a murɗe da gwargwadon yadda zai tafi tare da aqidar shi, wa bid'atihi, da kuma yadda zai daidai da bid'ar shi allati huwa alaiha, wadda ainihin yake akanta. Yadda abin ya faru, in ya tashi ba zai fassara abin a haka ba, sai je ya ɗauke shi sai ba da shi a wata murɗaɗɗiyar ma'ana. Wannan ma za mu zo kan shi a wajen kissar yadda al'amari ya faru tsakanin sulhun Muawiya da Sayyidina Ali wanda ainihin aka yi, da kuma sulhin Muawiya da Hassan yadda aka yi, da kuma matsalar da ta faru tsakanin bugawa tsakanin fagen Aisha da kuma fagen Sayyidina Ali, yaya al'amarin ya faru. Amma da suka tashi ba da labari, yawa suka je suka murɗa suka bayar, don me? Don ya daidai da wani gini da suke so za su yi. Wato za ka yi mamakin wata magana wadda ni kaina na taɓa faɗinta da jimawa, nake cewa wato Shi'a ta yi kama da dimokuraɗiyya da yawa a cikin tsare-tsarenta. 'Yan dimokuraɗiyya in kana sauraron su, musamman in suna shirye-shiryen wannan ya yi raddi ga wannan, wannan ya yi raddi ga wannan, za ka ji anewa wani raddi, raddin da tarihin shi ake kawo, amma shi ma bai san tarihin ba. Ɗan Shi'a yana da tarihin duk wanda ke faɗa da Shi'a, tare da shi wannan ɗin shi ma bai san tarihin ba. Wallahi jama'a, wannan na daga cikin dalilan da ke sawa duk yadda muka ga malami da girma da karatu a Shi'a sai mutuncin shi zube, saboda zai kawo maka labari ne keke da keke, ya tabbatar maka da gaskiyar labarin. A halin labarin ya shafe ka ne ko an yi a gaban ka ne, sai ga girman shi ya zube. Saboda baka tambaya kana wurin ne, sai ce wai zai yi ƙarya ne. A'a, yanzu ba magana ƙarya ba ce, issue ɗin kana wurin ne baka wurin. Ya ka zauna kana karar da abin kamar kana wurin ko kuma an yi maka wahayi? Yaya waɗanda ke wurin sai ka ga an zauna, ko rikici ne aka yi sai a zo a zauna. A lokacin da malamansu za su bayyana suna kare ƙananan da suka turo, shi ƙaramin yana son ya ce eh, yadda aka faɗan nan haka ne, sai ka ji wannan ya zungure shi ya ce kada Allah mai ka sani, wawa kawai, idan ka ya rufe, ka san abin da aka yi ne? Ko kun san shekarar da Yakubu Yahaya ɗan Katsina ɗincin ya je Iran ya dawo? Yakubu Yahaya shekara 20 da ta wuce ya fi Zakzaky karatu tun daga na Arabiya har na komai a cikin addini. Ya fi shi karatun komai, ya fi shi basira da wayewa kai, ya fi shi iya magana da zalaka a cikin magana. Yakubu Yahaya ya je Iran ya dawo, ya je kwana da kwanaki yawo, ya zauna ya tattauna da malamansu masu jin Larabci da marasa jin Larabci. Da ya dawo sai zauna sai ya kaset, ya bayyana irin tsarin da ya gano Iran da irin aƙidojinsu da malamansu. Daga ƙarshe kamar an tambaye shi sai ya ce maganar haɗin kai tsakanin ahli sunna da 'yan Shi'a ba za ta yiwu ba har abada. Ya ce sai dai a cinye shekara 1400 da aka ciwo ana rikici, za a sake cinye irinta ana neman sulhu, sulhu bai yiwu ba. Sai ce domin a iyakar abin da ya bayyana shine Shi'a wani addini ne daban da addinin da ahli sunna suke bi, wanda kuma ɗan Shi'a ba zai yadda ya bi irin na ahli sunna ba, ahli sunna kuma ba za su yadda su bi irin yadda ɗan Shi'a yake bi ba. Ya ce don haka maganar haɗin kai ba za ta yiwu ba. Sai Zakzaky ya aika mishi ya zo ya saka shi a ɗaki, sai ya ce mishi ba ƙauyen banza ba ƙauyen wofi, me ka je ka gano? Kaji ya je ya gano ne, kuma fa ba jahili ba ne, malami ne. Ma'ana ba ƙudundunannan jahili ne aka je aka kai shi a ce ba shi da basirar gano abu. Yanzu jama'a, ɗalibin da ya girma a Jami'ar Ahmadu Bello har ya zama lecturer a Jami'ar Ahmadu Bello, sai aka ɗauke shi aka kai shi Cambridge University da ke England, da ke London. Ya je kwana 7 ko kwana 14 ya dawo. Da ya zo sai zo yana ba da labaran irin abubuwan da ya gani. Sai ainihin professor Na jami'ar Ahmadu Bello, ma'ana VC, sai ya kira shi ya ce mishi, "Ba ƙauyen banza, kwana nawa kai har da zaka ba da labari?" Yo basa karkarin ba ƙauye ne aka kai shi can, koko a nan fa malami ne, kuma a environment ɗin jami'a ya girma, ya je cikin wata jami'a ko a aljanna aka kai shi jami'an ya ba zai ba da labari, kuma labarin ya zama gaskiya. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Kamar ɗan kasuwa ne, jama'a, da ya girma a kasuwar nan ta Sabon Gari, sai aka kai shi Ariaria Market da ke Aba, ko kuma aka kai shi Alaba Market da ke Lagos. Ya je kewaya ta kwana 7, sai zo yana ba da labari, sai a ce mishi, "Ba gidaje, me ka gano? Ka zo kana ta surutu, ƙarya kake ba da labari." Zai yiwu? To amma saboda idda za ka gane cewa a cikin Shi'a za a shayar da aƙidarka akan girman malami ya fi girman gaskiyar da ta bayyana gare ka. Yakubu Yahaya ya ga gaskiya ƙiri da muzu, ya zo ya faɗa, ba wanda ya matsa shi, ba wanda ya tambaye shi, shi ya kira wa'azi. Amma da Zakzaky ya zaunar da shi mai wannan faɗa, shi kenan sai ja bakin shi ya shiru, sai ya ci gaba da tafiya akan Shi'ar da ya san cewa ba gaskiya ba ce, kuma ya san cewa sunna ba za ta yi ta haɗa kai ba. Kuma a yanzu haka yana daga cikin 'yan kwangilar yawon haɗa kai tsakanin wai ahli sunna da 'yan Shi'a. In fact, shine wakilin da ke wakilta su ta wajen mutanenmu na Izala. A zo Shi'a ta haɗa kai da mutanen Izala a yi tafiyar tare, in ya so a mai da 'yan salafiya su ne saniyar ware. A yanzu kwangilar da ake kai kenan. Kuma shi ɗin nan da ya ce sulhun ba zai yiwu ba a wancan lokacin, shine ya dawo yanzu shine madugun neman wannan kwangilar. Kenan idan kuka fahimci wannan maganar da kyau, menene muke so mu ce? Kai ka ga abu da idonka, wani wanda bai gani ba sai zo ya ce maka wannan abin da ka gani ba haka ba ne. Me dalilin shi akai? Saboda kawai ya rena hankalinka. Wannan shine tarbiyyar da ake musu. Ba a tarbiyyar su akan ƙarfin dalili ya fi girman mai faɗin magana da babu dalili, sai dai kawai wane yana da girma, don haka duk sakaryar magana, duk sakarcin magana da ya kawo, sai a dubi girman shi sai a karɓi maganar. In ba haka ba, babu yadda za a yi Yakubu Yahaya ya ci gaba da tafiya a ƙarƙashin da'awar Zakzaky. Bayan ya waccan tafiyar ya dawo ya zauna ya yi lacca ta awa 1 cir, kaset ɗin yana nan a wurinmu. Kuma a lokacin nan sai da muka yaɗa kaset ɗin nan, kowa ya ji shi a garin nan. To menene ya faru? Shine irin wannan ɗin, a yi iyakar ƙoƙarin ga yadda abu ya faru sai a nuna maka, amma ba haka abin yake ba. Ma'ana mai babur ne ya karo da babur, sai a ce maka a jirgin sama ne da na ruwa suka yi karo. A wurin fa babu airport, a wurin nan kuma babu kogi. Ya aka jirgin ruwa ya keto daga teku ya zo wannan wurin har suka yi karo? Amma ka yadda, amma fa idonka ya gane maka babur da babur ne suka yi karo, amma saboda ka yarda da wani sai ce maka sakare, me ka sani, da jirgin sama ne da na ruwa suka yi karo. Kuma sai ka dawo in ka zo lacca ka faɗa har kai ma kana kawo dalilai. Ina fata an gane. To shi yasa mu a sunna babu wannan. Duk malamin da zai magana ya tattali dalili, in ba shi da dalili sai a ce ba a yadda ba. Allah ya taimaka. Rabi'an, na huɗu, ibrazul masalib, bayyanar da almasalib, wato abubuwa waɗanda suke wato na zubar mutunci, wal akhta, da kurakurai. Mutum ne ka san shi da alherai tun da kake, ba za a taɓa jin ka faɗi alheran shi ba, sai dai bayyanar da me? Bayyanar da abubuwan da suke ba daidai ba da abubuwan da suke kurakurai. Kamar irin yadda 'yan Shi'a suka mu'amalanci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu jama'a, don Allah, tsakani da Allah jama'a, Abu Talibin ya mutu yana kafiri, amma duk da kafircin Abu Talib da ya mutu yana yi, 'yan Shi'a ba su yadda a siffanta shi da wani abu na kuskure ba balle na kafirci, don shi ya haifi Aliyu. Amma duk gwagwarmayar da Sayyidina Abubakar ne Siddiqu ya yi, to ba su yadda a faɗi alherin Sayyidina Abubakar ba. Tun da kake ba za ka taɓa jin alherin Sayyidina Abubakar ƙwaya ɗaya ba. Alheri mafi girma na Sayyidina Abubakar shine abotar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya da ya ɗauka ba manzon Allah. Waɗannan abubuwan manzon Allah bai yadda ya kwanta ya rasu ba sai da ya sa a kawo shi ya zauna kan mimbari, yana kwance na fama da azababban ciwon kai, ya kasa tashi, ya ce a ɗauko shi, aka samu rawani aka ɗaure kan shi, Ya ce yana da saƙo ne da zai gaya wa musulmi kafin ya rasu, kuma saƙon akan Abubakar ne. Aka rarrafo da shi, aka zo aka aje shi akan mimbari. Sayyidina Abubakar yana zaune a ƙasan mimbarin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ya ce tun da nake babu mutumin da na ji daɗin abokantaka da shi irin Abubakar, babu mutumin da na ji daɗin dukiyar shi irin Abubakar, babu mutumin da na ji daɗin surkuntaka da shi irin Abubakar. Don haka jama'a ku ji, da a ce ana riƙe wani aboki a tafi lahira da shi wurin Allah, ya ce Abubakar ga shida da shi za mu tafi. Sai Abubakar ya fashe da kuka, sai manzo Allah ya dafa shi ya ce ka yi haƙuri, kai ɗan uwana ne kuma kai abokina ne tun daga duniya har lahira. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, banda ƙofofin masallaci, kowa ya sara ƙofa daidai da saitin kwana gidan shi, da ya bullo kawai sai ya faɗo. Sai manzo Allah ya ce duk wata ƙofa da wani ya je ya yi a masallacin nan wadda ba ta masallaci ba, a je a toshe ta, amma a bi ƙofa Abubakar. Jama'a, waɗannan darajoji manzon Allah ya faɗe su ne lahaza dab da zai rasu. Amma ko waɗannan darajojin ba za ka ji 'yan Shi'a sun fito sun faɗa na Abubakar ba. Waɗannan darajojin in za su faɗe su sai su yi musu ta'awili, sai su ce ai abotar da Abubakar ya yi, ya yi ne don ya munafunci Annabi, ya lalata addinin da Annabi ya bari a bayan shi. Ai surukuntakan ma Abubakar ya ɗauki shi ne ya kai ta gidan don ta taimaka wajen watsa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai dukiyar ma da ya kashe, ya kashe ta ne don ya rusa addinin musulunci. Don Allah ka ji, a tastabdiluna allazi huwa aula, a nan aula zaka ce, ai ba ayan nake jawowa ba. Yaya kuke canza abin da yake shine maɗaukaki? Abubuwan da Abubakar ya da nufin alheri sai ku canza su da mummunar fassara. Shine duk abin da ya zama wane ne ya yi baya tare da su, to haka tashi sai a bayyanar da wannan barna da ke ƙarƙashin wannan abu na muguwar fassara, alherin da ke ciki ba za a bayyana ba. Musulmi suna fama da kishi da wahalar ruwa fiye da yadda zage-zagen Zariya suke shan wahalar ruwa a yau, domin ana rasa ruwan alwala a Madina. Kaku ba taɓa rasa ruwan alwala a Zaria ba. Ruwan alwala gaba ɗaya akan rasa shi a Madina. Rijiya kuma ƙwaya ɗaya ce rayayya, kuma Bayahude ne ya mallake ta. Don haka za a yi wuni aje ana siyan ruwa, da lokacin sallah ya sai ya rufe rijiyar, sai ya tafi ya je ya gudu, don ka a samu ruwan da za a yi alwala a Madina. Musulmi ba su da rijiya. Wannan kafiri ran nan buƙata ta taso shi, ya ce zai siyar da hannun jali na wannan ainihin rijiya, ma'ana zai siyar da rabinta. Rijiyar in 100,000 ce, to a zuwa ba shi 50,000. Sai na Usman ya aika da kuɗi. Usman ko zuwa bai ya aika da kuɗi. Sai Usman ya gaya musulmi cewa ku rinka ɗiban ruwa kuna tarawa, yadda in lokacin sallah ya ba ku da buƙatar sai kun je. Sai zo ya ce qatala ne Usmanu, Usmanu ya kashe ni, a kira shi ya zo ya sai rabin ma. Usman ya aika da yaron shi ya je. Sadda khawarijawa suka datse Sayyidina Usman za su kashe shi, kwana 2 ko 3 za mu zo mu ji bai sha ruwa ba, yana azumi. Ya ce jama'a, yanzu nan musulmi a garin nan sun yi fama da musibar ruwa, ni na ɗibi kuɗi na je na sai rijiya wadda musulmi suka sha, suke alwala, suke wankan janaba, amma yau kwana 3 ku hana ni makwarwar ruwa da za ta ɗiga a makoshina. Suka ce Allahumma na'am, haka abin yake, mun hana. Ya ce kun san cewa musulmi sun shirya za su tafi yaƙin Tabuka, ba su da kuɗi, ba su da abinci, ba su da kayan ainihin dabbobin da za su hau. Lokacin na yi odar kaya sun shigo cikin gari, tun daga ƙaramin ɗan kasuwa har kundila na Madina ya taya, amma abin ya gagari kowa. Duk wanda ya zo ya taya, sai Usman ya ce an bani ribar da tafi wadda ka bani. Sai aka ce to wannan sai kundila, ma'ana shine ɗan kasuwan da ba abin da ke gagaran shi. Aka je aka ingizo shi, ya zo ya ba da ainihin kashin farashi. Usman ya ce an bani wanda ya fi wannan. Usman Alaramma ne, da ya ce wane ne ya baka, sai ya jawo mishi aya, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ya ce Allah ya bani aljanna a madadin wannan, don haka ba za a sallama maka ba. Me kake nufi? Sai ce a tarkata waɗannan kaya gaba ɗaya da raƙuman da abincin da komai, a aika da talakawa musulmi su ci su je jihadi.
Manzan Allah yana gida, labari ya zo gare shi. Daga fitowar shi bai je kira Usman ma ya bincike haka abin yake ba, dan magana ta fi ƙarfi, Usman ba zai yaudara ba. Manzan Allah ya hau kan mimbari ya ce ma barra Usmanu ma fa'ala ba'dal yau. Daga yau Allah ya yafe Usman duk abin da ya yi gaba ɗaya, Allah ya yafe mishi. Ba za ka taɓa jin 'yan Shi'a sun faɗi wannan alkhairin ba, sai dai sharri game da Usman. Ina Usman yake da sharri? To wace irin rayuwa ce a ce ku kullum sai sharri da nunkufurci ake ji? Sharri nan da nunkufurci a kan sahabban manzon Allah, kuma a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine mai ibrazul masalib, bayyanar da abubuwan da suke ba daidai ba, wal akhta, da kurakurai. Huna takunu qissa sahiha, anan zai yiwu kissa kaza ingantacciya ce, kamar me? Kamar kissa Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda suka shiga kogo. Me Allah ya ce? Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. A nan wurin fa daraja ce Abubakar ya samu wadda ba wanda ya taɓa samunta. Shine da manzon Allah ya ce zai hijira, wane ne ya daure ya bi shi? Abubakar. Aliyu ya yi jarumta, ya zauna a kan shimfiɗa ko ya kwanta a gangadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo suka bincika ba su ga Annabi ba, suka ga Aliyu, ba su kashe shi ba. Da suka bi hanya sun bi ne su kama Annabi su kashe shi, sai aka ce yana tare da Abubakar. Abubakar yana da aƙida tabbatacciya, an kama su kashe su za a yi, amma ya bi, ya yadda ne in dai a kashe manzo Allah ne sai dai a haɗa da shi. Amma a nan jarumta Aliyu ake nunawa cewa shine ya kwanta ai akan shimfiɗar. Yo ai ba su yi nufin su kashe wanda suka samu akan shimfiɗar ba, amma wanda duk suka samu tare da Annabi tare ba a kashe su. A nan jarumtarwa ta fi bayyana ta Sayyidina Abubakar. Amma in suka zo sai su ce bin da Abubakar yi wa Annabi dalili ne akan shi matsoraci ne ma. Shine ka duba yadda suke juya sama ta zama ƙasa, ƙasa ta zama sama. Shine wai ai gashi Allah ya ce mishi la tahzan, wai Abubakar ya firgita ne. Shine manzo Allah ya ce mishi kakka tsorata, don haka Abubakar matsoraci ne, bai cancanci khalifanci ba. Wanda ya bi Annabi din akan a kashe su tare shine bai cancanci khalifanci ba. Wai kissar tana nuna jarumtar shi ne, amma dubi sai suka nuna kissar kuma tana nuna me matsoraci ne shi, rago ne shi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Wannan shine mala yake cewa kissar takan zama ingantacciya, walakin yubrizuha ibrazan yarkazu fihi alal akhta. Sai dai mai ba da kissar in ya tashi sai ya fito da ita fitowar da za ta dukufa akan bayyana wani kuskure, madadin ta bayyana alheri sai ta rakkazu ta nuna sharri ne ma abu. Ko kun fahimta jama'a? Wa yughatti ala ayyati mahasin, sannan kuma sai ya rinka ƙoƙari ya rinka ainihin wato ko wa yughatti ala ayyati mahasin, ya rinka ƙoƙarin rufe duk wani alheri da ke cikin wannan kissar, yana ƙoƙarin murɗe ta da bayyana duk wani sharri da ke cikinta. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Khamisan, na biyar, sina'atul ash'ar, ƙera waƙoƙi, a rera waƙoƙi lita'ayidi hawadisa tarihiyya, domin ƙarfafa wasu al'amura da suka faru na tarihi. Na'am, Ahlus sunna sai kun koyi larabci. In na ce koyan larabci ba irin wannan larabci ba ribi ba, an wuce nan. Sai kun koyi larabci, kun samu tamakkuni a larabci, yadda za ka iya kallon abu da kallo ko da harara ka rera mishi waƙa, waƙar yabo ko waƙa ta suka. Dole ne Ahlus sunna sai sun yi haka, saboda waƙa tana daga cikin makamai da ake yaƙi da ita na bid'a a tabbatar da sunna. Tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mawaƙa, daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Rawaha, daga ciki akwai Hassan ibn Thabit. Hadisai sahihai cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dauda, in aka yi sallah asuba sai manzon Allah ya zaunar da shi. Manzon Allah yana zaune gaban masallaci, Hassanu yana baya, sai ce ahjil mushrikina fa inna ruhal qudus ma'aka. Ka yi wa mushrikai zambo domin mala'ika Jibril yana tare da kai. To Hassan ibn Sabitin tsohon mawaki ne, sai da ya shekara 60 yana waƙa a jahiliya. Ya zo kuma musulunci sai da ya shekara 60 har bayan rasuwar manzon Allah yana waƙa. Manzon Allah ya yarda da waƙa shi.
Wata ran yana waƙa a cikin masallaci, Umar ya wuce ya daka mishi kyala ya harare shi. Sai ya ce, oho dai, na yi waƙa ma a cikin masallaci, wanda ya fika daraja kuma yana cikin masallacin bai hana ni ba. Sai Umar ya wuce. Ma'ana yanzu abin ya fi ƙarfin shi. Manzo Allah yana ciki na yi waƙa, sai kai sai me? Ina fata an gane. Me wannan ke nunawa? Musulmi suna buƙatar waƙa. A dan ne sai Hassan wata ran zo ya ce, ya manzon Allah, kana sa ni in yi wa mutanen Makka waƙa, ni ba dan Makka ba ne, ban san tarihinsu ba, kuma ba na son in yi ƙarya, duk abin da zan faɗi gaskiya ne. Sai ce, to duk wanda za ka yi wa waƙa ka zo wuri na in maka tarihin shi, ni dan Makka ne wa walidin wa ma walada. Ma'ana manzon Allah ya san Makka, ya san kowa. Wane uban shi ya taɓa kwartanci, wane kanin uwan shi ya saci bunsuru, wane an kama shi ya saci gumba a lokacin mutuwa, wane ya sata alkaki gidan biki. Duka manzo Allah yana da tarihin uban kowa. Don haka in manzo Allah ya zaunar da shi mishi tarihi, in ya zo yi waƙa, wannan mutumin ba zai sake fitowa ba kuma. Don Larabawa suna cewa almautu lal'ar, da a yi ma mutum waƙa a Larabawa, a yi mishi waƙa, a yi mai zambo, sai ce gwamma ya mutu. Don haka in aka yi mai waƙa, aka yi mai zambo, aka fito da abin da yake a ɓoye yake, abin ya faru a ɓoye yake, don su ƙarya ba ta damun su. Don kawo Balarabe ƙarya ba zai damu ba, ya san ƙarya ce. Amma mugun abu ne ya yi shi a ɓoye, sai aka gano, aka fito da shi, aka yi waƙa, bai sake fitowa shi kuwa. A ƙarƙashin wannan, lallai Ahlus Sunna suna buƙatar su iya waƙa. Ku duba Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha sai da manzan Allah ya bashi digirin girmamawa, ya ce inna akhakum ma yaqulu illa alhaq. Dan uwanku da ke mun waƙa baya faɗi, gaskiya yake faɗi, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Me yake wa annabi waƙa? Yana cewa wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arama al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idza istafqalat lil mushrikin bil mushrikin al-madaji'u. Yace manzon Allah yana zama a cikin mu, yana karanta Qur'ani, yana sallah da daddare, yana kaza, yana kaza, yana. Manzon Allah ya ce duk abin da ya faɗa a kaina gaskiya ya faɗa. Yarinya ce ta zo ta zauna ranar sallah, manzon Allah yana kwanciya ya fuskanci bango, sai ta zo ta zauna kusa da shi tana buga dindufa, ta nemi shi waƙa, tana kwaikwayon wannan waƙar. Manzon Allah yana jinta, ma'ana yayi daidai, sai ya ƙyale ta. Amma da ta saki layi ta fara ƙarya fa, waƙa ta waƙa, sai ta je kuma shi ke da wafina rasulullahi ya alamu ma fi gadan. Manzo Allah ya ce a ki bar wannan, ki ci gaba da naɗa su dai. Tana waƙa kuma sai ta ce manzo Allah ya san abin da za a yi gobe. Manzo Allah ya ce a wannan kayan Allah ne, kuma za ki haɗa mu rikicin da ya fi ƙarfin mu, ki dai ci gaba da na faɗin naɗa su, muna kwana sallah, muna karatun Qur'ani, wannan kam ba ƙarya ba ne, amma mun san gobe ƙarya ne. Manzo Allah bai yarda da zuƙu. Ina fata an gane. Yawwa, to kun gani, ashe tunda har 'yan bidi'a suna ƙirƙirar waƙa don su ƙarfafi wani abu da ya faru na tarihi, me yasa ba za a yi ba? Kowa ya san an yi Festac 1977. Festac 1977, in kana sauraron ɗan maraya yana waƙa, sai ka ji wata waƙa ce da ke ɗauko maka wani tarihi, mai yiwa kana yaro ko kana saurayi ko ba a haife ka ba a lokacin nan. Kenan 'yan bidi'a suna yin wannan don su ƙarfafi wani tarihi, me yasa 'yan sunna ba za su yi ba? Lallai ne 'yan sunna su yi. Abinda mu ba mu yarda da shi a sunna ba, ba mu yarda da waƙa ba ne, ba mu yarda da a yi ƙarya a cikin waƙa ba, sannan ba mu yarda waƙa ta zama ita ce abin da zai mai madadin Alkur'ani ba. Ai da ka ji da muna suka karatun Ishiriniya da Alburda, ba asalin Ishiriniya da Alburdan ne asali ba shine dame mu. Menene shagaltuwa aka yi da su? Yanzu Malam Bala mu yafi hafizin Alkur'ani ne, amma baka taba jin ƙasar ɗin shi na karatun Qur'ani ba, sai na Alburda, sai na Ishiriniya. To wannan shagaltuwar da waƙe a bar Alƙur'ani, to shine abin da ba mu yarda da shi ba, saboda hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk bakin shi ya cika da waƙa, to bakin shi zai cika da wuta. Al-Imam Darimi ya fitar da wannan a cikin littafin shi Sunan Darimi, a cikin muqaddima Kitabus Sunna. Ma'ana in ya zama koyaushe kai waƙa ce a bakinka, to haka za a cika bakin da wuta ranar alkiyama. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin waƙa. To da Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, mu fa mu karantar da shi waƙa ba, waƙa bata dace gare shi ba. Wannan yana nuna haramcin waƙa ga Annabi? A'a, raddi ne da cewa Qur'ani waƙa ne, sai Allah ya ce ba waƙa ba ce.
Amma ba wai baya yin waƙa ba, in ta kama yana yi. Ɗan matan amarya ne su Aisha za su raka su za a kai amarya, suka zo suka ce ya manzo Allah gashi gashi. Manzo Allah ya ce kin san mutanen Madina fa mutane ne masu son a dan hole, mun zo musu da sunna duk mun tattakura su, amma ana dan ɗaga musu kafa wani lokacin. Kin dan tattali waƙa da za a an kai amarya? Aisha ta ce to ni kuma ban iya waƙa ba. Sai manzo Allah ya ce to zo ki ji, ki ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walau la dhahabul ahmar ma halna biwadikum. Shine abin da Hausa suke cewa yau mun cika, yau mun cika, yau mun cika gidan da liƙe liƙe. Shine irin wannan. Ina fatan mun gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya amma abin da ake so Qur'ani shine gaba, sunna ita ce gaba. To in an dan nashatu, dan nashatu kuma to shikenan babu laifi, sai a dan yi ɗaya biyu haka sai abin nan. Ina fatan mun gane. Ai Abdullahi dan Umar ya ce yana tuno waƙar da manzon Allah yake yi musu, yana cewa kawun shi ne yake mishi. Yana cewa wa abyadu yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Abu Talib ne yake zaunar da Annabi ya nemi shi wannan waƙa. Annabi ya haddace waƙar tintini. Su Abdullahi dan Umar ba su zauna da wannan ainihin mutum ba, ba su san shi ba, dattijo ne kaza kaza, ya rasu da dadewa. Amma Annabi ya haddace waƙar, yakan yi garin haka suka haddace. Duk waɗannan suna cikin Sahihul Bukhari, Sunan Abi Dauda da makamantansu. Ashe akwai waƙa kenan. Sannan malamanmu na sunna, yanzu misali malaminmu da nake gaya muku, Muhammad menene wannan na Makka wanda ya sharhin Sunan Nasa'i da nake gaya muku, Sheikh Ali Adam, duk inda ya sharhi ya sharhi yana sharhin arba'un hadis, da yayi ɗaya biyu ɗaya biyu sai ka ji ya yanko wasu waƙoƙi waɗanda shi da kanshi zai zauna ya yi su. Saboda haka ku je ku koyi larabci jama'a, kar ku yi girman kai. Imamu Shafi'i sai da ya koyi larabci ya iya waƙa, har sai da Imamu Shafi'i ya zama duk abin da ya kalla ma ina iya rera mishi waƙa. Daga baya da girma ya kama shi sai ya daina. Aka ce me yasa? Sai ya ce walau la shi'ru bil ulama yuzri la kuntu al yawma ash'ara min labidi. Sai aka kyalkyale da dariya. Ya ce ya daina ne, kuma me yasa ya daina? Aka tambaye shi kuma sai babu ansa da waƙa. To ya bayan ruwa kenan. Ya ce ba don waƙa tana rage wa malamai daraja ba. Ya ce da na fi Labidu iya waƙa. To kuma ai Allah gafata malam ka ce ka daina. Amsa ya bayar kuma da waƙa. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. To sukan kirkiri waƙa jama'a don kawai su bata tarihi. Yasna'una shi'ran, sukan kirkiri waƙa. Yu'allifuhu ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya tsaya ya tsara ita waƙa din, summa yansibuhu ko yunsibuhu ila amiril mu'minin Ali, sai danganta wannan waƙa zuwa ga sarkin mu'minai Ali, aw yunsibuhu ila ummil mu'minin Aisha, ko kuma ya danganta ta zuwa ga ainihin wato as-sayyida Aisha uwar mu'minai radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda. Waka ce za a kirkira sai a ce Aliyu ne wannan waƙar. Wannan waƙa sai ka ji a cikinta akwai zagin sahabbai, sai ka ji a cikinta akwai zagin Aisha. Sai a zuwa ce maka ya Aliyu ma yana zagin Aisha. In ka ce me yasa, sai ya rero maka waƙa sai ya ce Aliyu ne. Ƙarya ne, shi ne ya ƙirƙiri waƙar ya danganta ga Aliyu, ko wani ne ya ƙirƙira. Ko kuma sai a ƙirƙiri wata waƙa sai a danganta zuwa ga Aisha cewa ga Aisha tana waƙa tana tsine wa Sayyidina Ali. Ƙarya ne. Aw yunsibuhu ila Zubair, ko kuma ya danganta waƙar zuwa ga Zubairu dan Awam, aw ila Talha, ko kuma zuwa ga Talha, fi ta'ani, game da suka, fi ahadi sahaba, ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama nasabu shi'ran libn Abbas, kamar yadda suka ƙirƙiri waƙa 'yan Shi'a suka danganta ta ga Abdullahi dan Abbas. Domin Abdullahi dan Abbas cikin sahabbai kowa ya san cewa sadda aka yi rikicin Aliyu da Muawiya yana tare da Aliyu ne. To sai 'yan Shi'a suka ƙirƙiri wata waƙa suka ce Ibnu Abbas ne yake yin ta, annahu qala fi haqqi ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha, wai ga waƙar da ya rera game da Aisha, ga abin da yake cewa: tabaghalti tajammalti walau shi'ti tafayyalti. Tabaghalti, kin hau albagal, alfadari, tajammalti, kin hau raƙumi dan ki yaƙi Aliyu, walau shi'iti, da kin so, tafayyalti, da kuma kin hau giwa, alfilu. Wai Abdullahi dan Abbas ne yake wa Aisha wannan waƙar. In ka dubi me waƙar, habaici ne a cikinta. Ke da kika hau giwa, ai ke da kika hau raƙumin alfadari, kika hau raƙumi, to ai kuma sai ki hau giwa ki je ki yaƙi Aliyu. Ko kun gane? Habaici ne a ciki. Gashi a ƙasa mala ya ce ai rakibtil bagala, kin hau alfadari, summal jamala, kuma kika hau raƙumi, Wa in shi'iti rakibtil fila, in kuma kika so to sai ki je ki hau giwa, ay lil qital, dan ki je ki yaki, wa isaratil fitina, da tayar da fitina, tunda ke fitinanniya ce. Wa Abdullah dan Abbas yake wannan waƙar. To duk akwai ire-iren waɗannan. Don haka a nan ne za ku gane muhimmancin maganganun da ne shekaran jiya waccan da shekaran jiya da kuma kaɗan da ne jiya, cewa ilimin nan da muke magana na jarhuwar ta'dil da ilimin hadisi, ba wai hadisi kaɗai yake tacewa ba, har waƙoƙi da abubuwan da suka shafi 'yan adab. Yanzu in ka je ka samu masu karatun adab waɗanda ba sa kula da tacewa, za ka ji waƙoƙi da yawa a wurinsu waɗanda yake na ƙarya ne. Kuma irin waɗannan waƙoƙin da suka shafi rigingimun sahabbai sun shishigo musu, musamman in suka zo suna karanta al'adab fi wato ba'dal islam, tarihin adab da ya faru, wato yadda ɗabi'un Laraba da musulmi suka faru bayan zuwan musulunci. Akwai waƙoƙi da yawa na ƙarya waɗanda waɗannan waƙoƙin ana karantar da mutane a haya islam, a digiri, a wane ne, a wane ne, ana baiwa mutane assignment a kansu suna haddacewa. Sai ga shi yasa ahli sunna kuna buƙatar ku gina makaranta ta ahli sunna tun daga nursery da primary har secondary har jami'a, wadda za ta ba da diploma da digiri da masters, domin kuna da capacity in terms of manpower, kuna da malamai waɗanda za su karantar muku gaba ɗaya duk abin da kuke so. Ahli sunnan Najeriya yanzu ba sa buƙatar ɗan bid'a ko misƙala zarratin. Abin da ahli sunna suke buƙata shine wane ne zai manajin su, ya nuna musu yaya ya kamata su yi. Ahli sunna kuna da kuɗin da za ku yi wannan aikin, kuna da manpower, amma matsalar ita ce waye zai zauna ya tsara muku ya za ku yi. Shine abin da kawai ahli sunna suka yi losing control. Kuma wannan muna fatar ahli sunna sai sun samu jagoranci akan haka, domin akwai malamai na duk abin da ahli sunna suke so, ba su da buƙatar ɗan bidi'a ko ƙwaya ɗaya. Akwai kuɗi, ahli sunna suna da su, amma ya za a yi a haɗa malaman nan da kuɗin nan a yi abin da ya dace? Wannan ne aka rasa, shi yasa sai abin yake ta watsewa. Amma babu wata ƙira'a ta Alƙur'ani da ake a duniya sai da ya zama akwai ahli sunna ɗan Najeriya yau da ya haddace Ƙur'ani da ita wadda zai iya karantarwa. Babu wani tafsiri, babu wani littafin hadisi, babu wani abu da ake buƙata sai da ya zama akwai ahli sunna da suka ainihin iya waɗanda suke karantarwa. Ina fatan jama'a kun gane. Eh, na Allah madaukakin sarki ya taimaka, amma dai wani abu na kauri. To shine sai malam yake cewa, ka ji kaurin? Gashi nan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Don haka aje a koyi larabci jama'a, kar kai girman kai. Kuma kun san fatan da muke yi, matasa aiki ne fa akan ku fa. Waɗannan ayyukan kar ku ce sai an gina kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, a yi da gwargwadon abin da ake da shi. Waɗanda suka haddace Ƙur'ani a Zariya yanzu, ina manya-manyan makarantun da suka yi? A zaure ne, a soro ne, a shago ne, a ɗakin mota ne ko? Ku sake dawowa a ɗakin motan nan da soro, abin da kuke da shi kenan, a sake buɗe aji kuma a ce lugal Arabiya za a karantar. A fara karantar da lugal Arabiya. Ana nan kwana biyu sai a ce ɗaliban ilimi gaba ɗaya sun daina magana da wani yare sai da larabci. Shine revolution ɗin su Abdullahi Gwandu. Da suka ci larabci suka gaji, sai suka daina fulatanci da Hausa a tsakaninsu. In ka ji sun yi fulatanci ko Hausa, za su yi wa'azi ne na amma na jama'a, ko kuma magana ta kama su da wani wanda ba ɗalibin ilimi ba. Amma sadarwa wajen magana tsakanin Abdullahi Gwandu da Ɗan Fodiyo sai ta koma da me? Sai ta koma da larabci, domin wannan na ƙarfafan larabcin. To amma za a yi haka sai an karantar. Sannan ku ɗaliban ilimi ku sani, malamanku na da haƙƙi a kan ku kula da su. Wane ya zo ya yi tasaddi ya ce zai karantar da ku adab kullum in aka yi sallah asuba, sai ku koma ko kuma sai ku yi taro. Shi ya faɗi nashi gudunmawar, ku kuma me za ku yi? A sai ku tashi, Allah ya saka da alheri, kai kai kai, ai Allah sai yana da ƙoƙari. Yana nan sai a ce ga wasu nan za su ɗauke shi zai karantar da su a Port Harcourt ko Lagos, shi kenan sai ku je ya tafi, ce to kuma ya fara abin, wallahi kuma abin arziki ya bari. A'a, sai ku yi taro watan farko, sai ku je sai ku kawo 70,000, to Allah gafarta malam, ga ɗan abin da ɗalibai suka tara. Sai ka ji malam ya ce to za a ƙara da bayan azahar. Ko kuwa a'a, To naira 70, 70,000, malam, ba sai babban professor ba ma wani zai karɓa a jami'a. To ya ga kuma 70,000 din za ta taru, domin ku nawa ne? Ku 100 ne. Wani duk wata zai iya ba da 5,000 a cikin ku, wani zai iya ba da naira 50, wani zai iya ba da naira 200, wani ba zai iya bayarwa ba, ya cika da addu'a, sai ka ga ta haɗu. To amma sai ya zama me? A kasa tashi a yi kataɓus, ko kuma a ce ai ba za a karantar ba, ana jiran sai an samu makaranta iri kaza, sai an samu allo iri kaza, sai an samu kaza, sai wannan kuma matsala ce. Idan akwai hali a yi, in ba hali fa a zauna a gindin bishiya a karantar da mutane. Ka duba sahabban da Annabi ya karantar, ko a masallacin shi ne, yadda masallacin yake a yanzu an yi ƙoƙari, balle sanda masallacin yake fa na ƙasa ne, amma ka iya karantar da waɗannan mutanen da suka fuskanci duniya da ilimi suka karantar. Ko a yanzu ne ya kamata a je a kalli masallacin a ce aiko an yi ƙoƙari, a wannan ginin aka karantar da irin wannan ilimin, ko a yanzu ne fa, balle a da ba air condition, ba fanka, ba lantarki, a haka aka karantar da su. Saboda haka Ahlus Sunna, ku je ku karantar. Kuma abin da muke cewa, kun ga karantar wannan muna faɗa muku sirrinta, karka ce sai ka sauke digiri. Mutanen ƙauyen ku ne ba wanda ya iya bari biba, kai ka zo cikin gari ka iya bari biba, sai ka zo ka ce musu zaka karantar. Wato albarkar karantarwa, in kana da natsuwa, tana yunkurar da kai ka je ka ci gaba da karatu, don kana son ka ci gaba da aikin karantarwar, amma sai zama ka kusa karantar da su iya abin da kake da shi, sai kai kuma ka koma kana karowa, kana ba su kana bayarwa, kana ba su kana bayarwa. Ka dubi galibin malaman jami'o'i da zaka ji an ce doktawa ne ko profesawa ne, daga ina ya fara? Ya fara ne daga assistant graduate. Ya gama jami'a, ya dan samu lambar shi mai kyau, sai a ce to kai zo za mu riƙe ka. Kana yin masters ana dan baka 30,000, saboda ma ba a ɗauke ka a bakin komi ba. Wani abu ma sai a ce to je ka duba yara ba su yi jarabawa, kai ɗan jira ne, mai gadi ne. Kana nan kana masters, sai a ce ka zama lecturer kaza, ka zama lecturer kaza. Rannan sai a ce ka zama senior lecturer. Rannan sai a zo a ce ka zama visiting ko associate ko wane ne professor. Rannan sai a ce kai ne, kai ne. Duk ka je ka binciki professors ɗin nan, da haka suka fara, suna karantarwa suna koyowa, suna karantarwa suna koyowa. Shine ka saba kana zuwa ka ce mishi "Good morning, sir." Yau sai ka zo ka ce mishi "Good morning, sir," sai ya ki ansa, dan jiya ya zama doctor baka sani ba. Sai ka ce "Good morning, doctor," sai ce "Can't you see what is in front of me?" Wai akwai wannan kati fa da aka rubuta doctor ne, kuma jiya aka sa abin. To ka duba mana sannan ka sake addressing ɗin shi, ya zama doctor jiya. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yan Arabiya ko ba ku dage haka, kana koyowa kana koyarwa. Sadisan, abu na shida daga cikin hanya ta shida daga cikin hanyoyin da suke bi suke gurɓata tarihi, wadu'ul kutub, rubuta littattafai na ƙarya, war rasa'il, da wasiƙu almuzayyafa, 'yan jabu. A rubuta wasiƙa ta jabu a ce ku duba ga wasiƙa, ga sa hannun wane, ya ce kaza, ya ce kaza, ko yayi kaza, yayi kaza. Ina fata an gane. Kama saya'atina insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda zai zo gare mu in Allah mai albarka da ɗaukaka ya so, fi qissati maqtali Uthman radiyallahu anhu, game da kissar kashe Sayyidina Uthman, hina zuyyifat kutubun, yayin da aka je aka rubuta wasu wasiƙu 'yan jabu, ala lisani Uthman, da yawun Uthman, aka ce Uthman ne ya rubuta su. Zuyyifat kutubun, haka kuma fa aka rubuta wasu littattafai, wasu takaddu na ƙarya, wasu wasiƙu, ala lisani Aisha, da harshen Aisha. Zuyyifat kutubun, haka kuma aka rubuta takaddu da littattafai 'yan jabu na ƙarya, ala lisani Ali, da yawun Ali, wa Talha, da Talha kuma, wa Zubair, da ainihin Zubair. Akwai wawun anan. Kun fahimta jama'a? Za ka yi mamaki, Usman bai san me ake ciki ba, kawai sai aka zo aka mishi farmaki, ai ya rubuta takarda ya ce kaza, ai ya rubuta kaza ya ce ai kaza, ai ya rubuta kaza ya ce kaza. Duk ƙarerayi ne. To bari mu fashin kwai, munafunci dodo ne. Wato Ibrahim Zakzaky ya rubuta takarda jama'a da yawuna zuwa ga Sarkin Zazzau, Cewa wai na ce zan hana zanga-zanga da 'yan Shi'a suke da ƙarfi da yaji. In sarki ba zai hana ba, ni zan fito za mu hana. Ibrahim Zakzaky wannan. Don haka kawai ranar Ashura sai fito da 'yan Shi'a, sai ce kun ganta ga ta, Albani ne ya rubuta. A nan Zariya aka yi haka. Su kuma da yake wawaye ne, ba ilimin hadisi, ba tacewa, kawai shi kenan. A to Albani ne, eh to shi kenan, aje a kashe shi. Shine sai suka bazamo suka to gidana. Munafunci dodo ne. Sai wata ran zan fasa, yanzu kawai kanun abin na faɗa muku. Abin da nake so ku fahimta, haka suka yi Usman. Usman bai sani ba, kawai aka rubuta takarda ya ce ayi kaza, ya ce ayi kaza, don haka to jinin shi ya halatta a kashe shi. Shine abin da suke yi har gobe, har yau haka suke yi. Za su zauna su rubuta. To wannan maganar jama'a ku take ta a nan, shi yasa na zo da wannan littafin da na baku labari ran nan, Kitabul Wafi bil Wafayat. Gashi a mujalladi na ɗaya. Wannan littafin mujalladi nawa ne? Mujalladi 29 ne. Yana labari ne dangane da mutuwar manya-manyan malamai da sarakuna da shehunai da makamantansu. Yau shekara 600 da wajen 90 da rubuta wannan littafi. Al-Imam al-Hafiz Salahuddin Khalil As-Safadi, almajirin al-Imam Az-Zahabi, shi ya rubuta shi. Bari ku ji abin da yake faɗi a cikin shafi na 55, a inda ya ce alfaslu tasi fi fawa'idi tarih, fa'idoji daga cikin fa'idojin tarihi. Minha waqi'atu ra'isin ru'asa, ga wata mas'ala da ta samu ga wani sarki daga cikin manya-manyan sarakuna. Wa huwa Ali ibn al-Husayn ibn Ahmad, wazirul qa'im bi amrillahi. انظر هذه الواقعة في المنتظم لابن الجوزي والمنتخل من تاريخ بغداد لابن قاضي شهبة. Wani sarki ne mai suna Ali ɗan Hussein ɗan Ahmad. Wannan sarki yana daga cikin sarkin Banul Abbas ma'al Yahud. Yahudawa ne suka zo gare shi, ma'al Yahudi, wani ba Yahudi ya zo gare shi, allazi azhara kitaban, wannan ba Yahudi ya zo da wata takarda. Fihi, a cikin takaddar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama amara bi isqatil jizya an ahli Khaybar. Manzon Allah ya yafe wa mutanen Khaybara jizya, Yahudawan Khaybara, wa annabi ya yafe musu jizya, ba za su biya harajin jizya da ake biya ba. Yanzu wannan misali ku tsaya ku yi nazari, ina so mu tsaya mu fahimci wannan da kyau. Takarda ce aka zo da ita bayan rasuwar manzon Allah da shekara 500, don a ƙarni na biyar aka zo da ita. Wannan takarda tana cewa manzon Allah ya yafe jizya. Shin wannan tarihi ce ko ba tarihi ba? Amma tarihi ce da ake so yanzu a ci wata moriya tata, shine mai dubba Yahudan da ke Khaibara, to annabi ya yafe mishi jizya. To by extension yanzu 'ya'yansu da jikokinsu da suka watsa ko ina an yafe musu kenan. Kun ga fa'idar da za su ci. To me ya faru? Wa fihi shahadatu sahaba, daga cikin waɗanda suka yi shahada a cikin suka ba da shaida wannan, wato waɗanda manzon Allah ya rubuta su a matsayin shaida, minhum Ali ibn Abi Talib, akwai Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Fa humila alkitab ila ra'is ru'asa, sai aka ɗauki wannan takarda sai aka kai wa sarki. Wa an nasu bihi fi haira, sai mutane suka ruɗe. To manzon Allah ya yafe wa Yahudawan nan jizya, amma ake ci gaba da karɓe, duk musulmi suka ruɗe. Fa'arabahu ala al-hafiz Abi Bakar Khatib al-Baghdadi, Khatib Baghdad. Sai ainihin shi wannan sarki sai ya kira babban malamin hadisi na zamanin, shine Khatib al-Baghdadi. Fata'ammalahu, sai shi malamin ya karanta takardar ya lura da kyau. Wa qala, sai ya ce inna haza muzawwarun, ranka ya daɗe, wannan ƙarya ce, jabu ne. Fakila lahu min aina laka zalika, sai aka ce ala gafata malam, ya kai ka gane cewa wannan ƙarya ce? Gashi ainihin a cikinta akwai sa hannun manzo Allah, akwai kaza, akwai kaza, wa fihi shahadatu Muawiya radiyallahu an, har Muawiya ma yayi shaida bayan Ali. Ko kun fahimta? Wa huwa aslama amal fatihi, wato faqala, sai ce fihi shahadatu Muawiya radiyallahu anhu.
Ai yadda aka yi na gane, a cikin takardar an nuna cewa Mu'awiya ya yi shaida banda Aliyu. Wa huwa, shi ko Mu'awiya, aslama amal fatihi, shekarar da aka ci Maka da yaƙi, shekarar ya musulunta. Ita kuma matsala an ce a Khaibara ne, tsakaninsu akwai shekara 1 da wani abu ko shekara 2. Wa futuhi Khaibar, yaƙin Khaibara fa an ci Khaibara da yaƙi ne sanata 7, shekara ta 7. Wa fihi shahadatu Sa'ad ibn Mu'adh, ga kuma shaida cewa Sa'ad dan Mu'adh shi ma ya shaida. Wa mata Sa'ad radiyallahu anhu yawma Bani Quraiza, shi ko Sa'ad ya rasu tun sanda aka yaƙin Bani Quraiza, qabla Khaybara bi sanatayn, kafin Khaybara da shekara 2. Wannan ya rasu da shekara 2 ya dawo ya shaida, wannan kuma zai musulunta da shekara 2 ya dawo ya yi baya ya yi shaida. Fafarraja zalika anil muslimina ghamma, sai wannan yawo musulmi bakin ciki da halin da suka shiga ciki. Wannan yana nuna me? Wannan yana nuna ashe rubuta takarda ta ƙarya don shaidar ƙarya, wannan abu ne da ake don a gurɓata tarihi. To kaji yanzu nan banda tarihi da ake so a gurɓata, me ake so kuma a yi? Ana so a canza shari'ar musulunci. Domin wannan takardar inda ta tabbata, me take tabbatarwa? An shafe jizya kenan, musamman ga Yahudawan Khaibara. To jama'ar musulmi, sai kun yi a hankali. Magana ce za ku gani wai don an sa a rediyo ko don an sa a jarida, wannan ba shi ke nuna gaskiyarta ba. Sai ku rinka amfani da ƙara'in, ku rinka amfani da dalilai waɗanda za su taimaka muku. Jama'a, mun zuba da 'yan Shi'a a haka a garin nan, mun gama ƙure su kakkaf. Duk sanda za su buga wani labari su ce kaza, sai zama daidai sadda za su buga wannan su faɗi wannan maganar a daidai wannan ranar, sai ka ji ga wani kaset wanda kaset ɗin na faɗi kwanan wata, ina Sokoto ko ina Gombe ko ina Taraba, su kuma sun ce an yi abin a Sabon Gari da ni. Amma da yake ba su da kunya, ba addini suke yi ba. Wallahi wallahi akwai yaran da muka haɗu da su bayan sun rabu da Zakzaky sun koma suna bin Hamza Lawal. Wallahi sai suka koma da kansu suna faɗa mana haka. Suka ce sukan zauna su rubuta ƙarya a kaina su yaɗa ta, sai in na fito na wargaza ta sai su dariya, sai su sake tunanin sai me kuma. Me yasa waɗannan za su yi mutunci a wurinmu? Me yasa za su yi mutunci? Ba za su yi mutunci ba. Mu a manhajinmu, ko malamin Ahlus Sunna ne ya ƙarya, ya zube mana. Yau shekara 2 muna Makka, jama'a, na zo ina sauke kaya ƙofar gidan da muka sauka. Na sauke na koma zan ɗauko wasu a mota, sai wani wanda a zubin shekaru keke da keke, ko kallon mu kai a fisge, na girme shi nesa ba kusa ba. Na zo na wuce su ne musu sallama, na shiga gida na hau na sako. Kafin sako ashe suna ce mishi wannan Albani ne. Sai ce, yaran na Albani na Zaria, ai a gyalle su lokacin muna almajirai mu ne ake sa muke karantar da su Islamiyya. To cikin waɗanda yake ba labarin sai wani ya dube shi da kyau ya ce, anya, amma kai yanzu har kai wa wani girman da zaka karantar da shi Islamiyya? Shi da na zo sai ɗayansu ya ce, don Allah malam ya haƙuri, magana muke da ita. Na ce ku yi haƙuri in sallami ɗan tasi. Sallami ɗan tasi na sauke kaya, shi ne suka faɗa. Sai na ce a ba ta nan za ku gane rashin gaskiyar maganar ba. Ai komai girman mutum zai iya zama a karantar da shi, ba nan ne matsalar ba. Matsalar ita ce, kai ka ce a gyalle su ka zauna? Ya ce eh. Na ce to kaga yanzu da kake magana? Ya ce eh. Gaba ɗayan shiga ta gyalle su so biyu ne. Yau shekara 2 aka yi magana, to zuwa yanzu kuwa shiga ta gyalle su so uku ne a duniya gaba ɗaya. Na farko shine sai ma da aka je da ni zan karɓo wani aure ne a 1995, ban ma san ina gyalle su take ba a lokacin. An naɗa ni ne wakilin aure, zan je in karɓo aure. Aka je kai ni gyalle sun aka yi. Yanzu haka ba zan iya kai kaina wurin da muka je karɓo auren ba. Na uku shine, na biyu shine wa'azin da muka je muka yi a gyalle su in ba ku manta ba. To sai na uku shine cikin watan Nuwamba ɗin nan akwai wani dattijo da na samu labarin yana wurin, na je na gaishe shi. Iyakar shiga ta gyalle su kenan gaba ɗaya a duniya. Amma shi yana cewa ni ɗan gyalle su ne.
Akwai wata shekara muna yara a Muciya, aka ce an ga wata a Gyalle Su, sai muka yi ta dariya, sunan ne ma ya bamu dariya, Gyalle Su. Sai muna ganin kamar gyale ne aka gyara shi ya zama. Mu muna dariya, ina ne ma Gyalle Su tukuna, mu muna yara, ashe ma Gyalle Su a Zaria take a lokacin. A rediyo muka ji an ce Gyalle Su, sai muna ta dariya. A shahidul akbar, me yasa mutum zai yi ƙarya? Ka faɗi gaskiya mana. Ƙarya zubar da mutum take. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, wannan addini na musulunci ba buƙatar a yi ƙarya don a taimake shi, amma shi'a da yake ƙarya ce fa, sai a gayyato ƙarya don a taimaki ƙarya. Dama haka malamai suka ce, duk sanda kai wani zunubi sai ka nemo irin shi ko makamantan shi wajen me? Wajen kare shi. Asali ita addinin shi'ar ƙarya ce, to kuma dole a yi ta gayyato wasu ƙarirai don me? Don a kare ta. To amma ahlul hadithi humu ahlur rasuli, fa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Malaman hadisi su ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke mishi aiki. To malam yake cewa wa hadha ghairul kutubi allati tu'allafu, yace waɗannan littattafan da muke magana ba fa muna maganar wasiƙu ne, banda littattafai da ake zama a rubuta littafi sukutun da guda, wato zayyafu, a ƙirƙire su na ƙarya, ka kitabi Nahjul Balaga, kamar littafin Nahjul Balaga, wanda shi ma za mu zo za mu yi magana a kan shi. Mun ɗan yi magana a kan shi a can baya, to in Allah so muna da darasi na musamman akan littafin Nahjul Balaga insha Allah. Littafin Nahjul Balaga ba Sayyidina Ali ya rubuta shi ba, ko ba Sayyidina Ali ya rubuta shi ba. Wa nusiba ila Ali ibn Abi Talib, aka danganta wannan littafi zuwa ga Ali dan Abi Talib. Wa kitabul imamati was siyasa, da littafin al imamatu was siyasa allazi nasabuhu li Ibn Qutayba, wanda aka danganta shi ga Ibn Qutayba. Ka karanta littafin nan da na zo da shi, wanda na muku bayani, mai mujalladi biyu, mai suna Kutubun Hazzara Ulama Anha, littattafan da malamai suka tsoratar ko suka yi kwaba game da su. Wannan littafin na al'imamatu wa siyasa jama'a, duk wata kwamacala da kaji 'yan shi'a suke faɗi yana nan a cikin littafin. Sai aka rubuta shi, sai aka dubi wani kibɗoɗan malamin ahlus sunna, sai aka ce shine ya rubuta shi. Wato mu ahlus sunna ba dan Allah yake kare mu ba jama'a, 'yan bid'a kwana suke idan su ba bacci don su ɓata mu. Na gaya muku abin da ya taɓa faruwa. Anguwar mu Muciya a nan Zaria, wani ya je yana sai da laya, laya ike siyarwa, ya ce Abubakar Gumi ne ya turo shi. Su Alhaji Usman Mai Agogo su suka tattara shi, suka je da shi gidan Malam Abubakar Gumi, aka je aka zaunar da shi. Da yake ɗan bid'a kare ne tsinannen duniya, ya dubi tsabar idan Malam Abubakar Gumi ya ce, kai ka ce in je in siyar da laya. To Malam Abubakar Gumi kun san natsatsen mutum ne, baya hayaniya. To da ya ga wannan kam, to wannan zai iya duban idan Allah ma ya karya kuma. Tun da ƙarya ta gama, kayi ƙarya a nesa, an zo da kai, an taro jama'a daga Zaria, mota mota aka tafi. Malam Abubakar Gumi ya aiko a zo a sai da laya, ana so ana zafin cewa laya kafirci ce, haka kuma take har yanzu, ta farfasa take ma. Yau wannan fata an gane. A'a, kuma a ce malam gaba ɗaya da shi ne umda ya ce laya ma a je ma a siyar ba ma a yi ba, shine aka je. Don haka mota mota kamar za a je wa'azin ƙasa, aka je aka taru. Ya dubi tsabar idon malam a gidan malam ya ce, kai ka ce. Sai malam ya ce, a to ku rabu da shi. Aka ce a ce a ku fita ku rabu da shi. To shine aka yi can baya da shi wajen gidan dattijo group captain. Aka ce to kaga malam ya maka ta malamai ne, amma wallahi munan ba wani aya ba wani hadisi da za a aka sassama shi. Malam ya jefar da buhun ya can gaba wajen Katuru Road ko Waf Road, wajen Waf Road ya gangara can wajen Radio Najeriya Kaduna, shikenan. To rashin kunya waɗannan ta wuce da haka jama'a. Allah ya sa ko ka taɓa jin wani kaset da wani fitsararre ya yi shi a nan Kaduna, Kirista ne, wai ba kwana.
Ba kwanan nan in ka je na ba da labarin yadda Malam Abubakar Gumi yake siyo makamai, yana ɓoye makamai, yana wai kuma a duniya gaba ɗaya in ji ba kwana, Malam Abubakar Gumi bai amince da kowa ba sai ba kwana. Lawa'i al-kadhib, siffofin ƙarya sun bayyana a cikin maganganun shi gaba ɗaya, kuma a nan Kaduna yake. Ba kwana. Ya jama'ar musulmi, waɗannan mutanen ba addini suke so su yi ba. Ɗan menene? 'Yan distorting, 'yan gurɓata addini ne. To yadda ake maganin su shine me? A tsaya a yi ta karantar da gaskiya, amma ka a yi shiru game da su, a bayyana wa mutane su maƙaryata ne don masu ruɗuwa da su, amma ka a shagaltu da su. In ba haka ba, haka duk sanda da'awa ta sunna ta taso, sai a zo da wani taɓaɓɓe don ya zo ya ruɗa da'awar. In mai da'awar ba fatini ba ne, ba mai fasaha ba ne, sai ya koma ya tare mai, shikenan sai a ce sai a daina da'awar gaba ɗaya, sai a koma abin da yake hayaniya a kai shi ake kula shi. Allah ya kiyaye. Waɗannan misalai ne na ɗan taɓo mana kawai, amma akwai irinsu masu ɗimbin yawa. Jama'a kun ji wannan. Gashi a ƙasa malam yake cewa a lamba ta biyu, unzur muqaddimata ta'wil mushkil al-Qur'an, ka duba muqaddimar littafin ta'wil mushkil al-Qur'an na Ibn Qutayba, tahqiq Sayyid Ahmad Saqar wa muqaddimat al-Muyassar Maisir wal Qidah libn Qutayba, tahqiq Muhibbuddin al-Khatib. Duk sun tabbatar da cewa wannan littafin al-imamatu wa siyasa, jama'a ko kaɗan. To ina son ku gane haka ma Dan Fodiyo. Akwai littattafai na kiɗan mandiri da yawa da Nasiru Kabara ya rubuta da hannun shi na ƙarya. Don haka Nasiru Kabara kazzabun dajjalun. Mu da muka yi zamani da shi, ku ɗauka daga bakinmu, in ba mu ba, ba wanda ya sani, ba wanda zai faɗi. Kazzabun wa dajjalun. Juwa ƙarshe da yake wadda nake yawan kawo muku ita, yadda yake yaban Abdulkadiri, yake cewa Jilani babu takaddama tun lotan ai sama ai ƙasa, Allahu ta'ala mai duka ya shugaba Abdulkadiri. Yana kallo aka wo sama, yana kallo aka wo ƙasa, a cikin halararsa ta sa ƙasa da kirarin Abdulkadiri. Idan ka tashi kai magana kana a kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Wannan kaɗan daga cikin ƙarerayin Nasiru Kabara kenan, kaɗan daga ciki. Sunan wannan littafin Fathul Maula fi zikiri manaqib Sayyidi Abdulkadir Jilani. Har ya mutu baya zuwa sallar Juma'a. Da aka tambaye sai ya ce saboda tsabar ƙaunar manzon Allah. Kai, dan bid'a, dan bid'a, wato dan bid'a problem ne. Kaji, saboda tsabar ƙaunar manzon Allah ba zuwa sallar Juma'a. Saboda me? Yace akwai wasu almajirai a ƙofar masallaci, in ya zo zai shiga masallaci sai ji suna dan Amina baban Zara. To shi kuma wai saboda tsabar ƙaunar manzon Allah da ya ji an faɗi sunan manzon Allah sai suma. Saboda tsabar ƙaunar manzon Allah da ya ji an ce dan Amina sai faɗi ya suma. To shine sai daina zuwa. To yanzu duk su Sayyidina Ali da su Aisha da Fatima da duk waɗannan da suke ganin manzon Allah, su ba su mutu ba. To jama'a, waɗannan mutanen sai ku ce wai ai shiru, waɗannan mutanen suna lalata addinin Allah. Wai ai shiru wai saboda ana son haɗin kan musulmi. Waɗannan ba musulmi ba ne, ai marmaza a cire su daga layi ko su musulunta. Wallahi al'azimi, sannan a kira haɗin kai. Amma ba haka ba, sarakunan gargajiya ƙarya kuke yi. Kwangilar ku da kuka karɓo daga 'yan boko, daga 'yan siyasa saboda manufar tazarce, wallahi ba za ta yiwu ba. In za ku shirya gaskiya, ku shirya gaskiya. Ana son ne wai a haɗe kan malamai. 'Yan boko ne fa suke kwangilar fa da 'yan siyasa. Kwangila ce aka haɗa ake amfani da sarakunan gargajiya saboda suna zaune dam, ba iska ba labari da ke shiga cikin kansu, ba san me ake ciki ba. Kawai to aje a haɗa malamai, a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai. Don me? Don in ƙuri'a ta zo su kira waɗannan malaman da aka sa a cikin jirgin haɗa kai, a ce to gashi dai, gashi dai, kun ga an yi kaza, an yi kaza, to a yi tazarce, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wallahi duk kwangilar 'yan boko ce da 'yan siyasa. Bari 2011 ta wuce ku ji za su sake kiran malaman haɗin kai. Ku ce ni na gaya muku.
Bari a gama 2011 buƙatar su ta biya, za su sake kiran haɗin kai? Ba za su sake kira ba. Amma yanzu an kaɗa kugen za a zarce ne. Sannan kan mage ya fara wayewa. Yanzu ka je Ekiti ka ga yadda take cin wuta, talakawa sun ce ba su yadda ba. An ce kuma sai an yi zalunci, su kuma sun ce ba su yadda ba. Yau mata ne suka fito Ekiti suka yi zanga-zanga tsirara, suna bayyana al'aurarsu, 'yan shekara 80, 50, 60, suka ce su an bata musu rai a gargajiyarsu haka suke yi, su zo su bayyana tsiraici, mata tsofaffi. Su shine fushinsu. Kun fahimci wannan da kyau jama'a? To wannan murɗiyar da sauransu da aka ga talaka sun fara shine wai nan arewa da yake ƙasa addini ce, to a yi wayo a haɗa kan malamai, shikenan sai a haɗa kan ƙuri'o'in sai a danne. Bayan 2011 ba malamin da za a sake kira haɗin kai, an gama kwangilar. Su sarakuna an gama zuba musu a cikin account shikenan. Ko kuma malamai mayin wata an je an baku mirinda kun haɗe yawu baki na wari. Allah ya kiyaye. Akwai aiki fa matasa, sai kun tashi. Yaƙin nan da zalunci sai an yi gadan-gadan an wayar da kan mutane. Ina fata an gane. To jama'a kun ji. To akwai ire-iren waɗannan da yawa. Ɗan Fodiyo akwai littattafai da yawa da su Nasiru Kabara suka rubuta suka danganta gare shi, na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da makamantansu. Wasu abubuwan sai a ce Ɗan Fodiyo ya yi ya tuba, ƙarya ne, bai yin ba ma balle ya tuba. Sidi Abdulkadir sai a ce ya yi kaza, ƙarya ne. Tun da Sidi Abdulkadir yake bai taɓa bidi'a ba. Ka karanta littafin da na zo da shi nan, Albidayatu wan Nihaya, almajirin almajirin shi ya rubuta, da littafin Siyar A'lamin Nubala. Ka karanta, Sidi Abdulkadir bai taɓa yin bidi'a ba. Ina ma gane haka? Ga littafin shi, shi da kanshi da ya rubuta, ya sa mishi Alghunya li talibi tariqil haqq, mai gamsarwa, mai wadatar da masu neman gaskiya. Aƙida ce ta fi aƙidatu tahawiyya zafi. Amma sai aka ce ai ya ɗan yi bid'a ya tuba ne ko ya yi kaɗa kaɗa, duk ƙarya ne, sun yi ne kawai. A yau ga Malam Abubakar Gumi tun yana da rai ne mishi. Ga Ɗan Fodiyo, Ɗan Fodiyo har ya mutu faɗa yake da bid'a. Je ka ga me ake a kabarin shi, duk abin da ya ce ba kyau shi ake yi duka. To shi kenan sai a ce a ai da yayi ne ya tuba, ko kuma yaya aka kafin ya tuba ne, kafin ya mutu ya lalace. Ɗan Fodiyo bai yi bid'a ba, sunna ya. Kai ka karanta littafin da ya hura wuta akan fada da bid'a, Bayanul Bida'i Shaytaniyya allati ahdathaha an-nasu fil millati muhammadiyya. Ka karanta Sirajul Ikhwan, ka karanta Wasiqatul Ikhwan, ka karanta littafan Dan Fodiyo, ga sanan yana fada da bid'a wurin janjan. Amma yau wai sai wannan shaitani ya zara katuwar takobi ya ce shine sarkin yaƙin Dan Fodiyo, saboda hauka da motsuwa. Saboda haka akwai buƙata a yawaita asibitoci na mahaukata jama'a, domin na Kaduna kada ya yi kaɗan wallahi. Allah ya kiyaye. Malam ya ce sabi'an, hanya ta bakwai daga cikin hanyoyin da suke bi wajen gurɓata tarihi, istighlalu tashabuhil asma'i, amfani da kamannin sunaye. Misali, bari in ɗan yi maka misali ƙyas don ka gane. Yanzu ni duk littattafan da na rubuta da waɗanda na fassara, in na zo sai in sa Abu Abdurrahman Muhammadin al-Awwal Ibnu Adam, sai in sa Az-Zakzaki al-Mulaqab bil Albani. To yanzu misali, ai Az-Zakzaki, me ma'ana Az-Zakzaki? Kawai bazazzagi shine kawai sunan ƙasa kenan, Zakzak. To Az-Zakzaki shine kawai bazazzagi. To sanya Az-Zakzaki ɗin nan, Malam Yahuza, an kana karanta sharhin a Askari haka za ga yana sa Az-Zakzaki da sauransu, ma'ana bazazzagi kawai shine ma'ana. To yanzu wannan sai wani ya amfani da wannan maganar da Ibrahim Yakubu Az-Zakzaki ya faɗi, sai je ce ai gashi Muhammad Awwal Adam Az-Zakzaki shi ya faɗi. Saboda me? Ya amfani da tashabuhi wajen suna ko nasba ko alkunya ko makamantan haka. To 'yan Shi'a suna amfani da wannan, sai su dubi wani malamin su na Shi'a da ya wata mugunyar magana, sai su dubi sunan shi ya yi daidai da sunan wani malami na sunna, sai su ce ai malaman ku na sunna ma sun yarda da kaza. Bari muku misali. Yanzu akwai malaman fiqihu da yawa da suka yi kuskure wajen ba da labarin mazhabin al-Imamu Ibn Jarir na Tabari akan shafar kafa ko wanke alwala ko wanke kafa. Akwai Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari dan Shi'a, akwai kuma Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ahlus sunna.
Ku duba alkunyarsu ɗaya, sunansu ɗaya, sunan ubansu ɗaya, sannan kuma dangantakarsu zuwa ga garin Tabaristan duk ɗaya. Abu Ja'far, wannan ma Abu Ja'far, Muhammad, wannan ma Muhammad, ɗanwa ɗan Jarir, wannan ma ɗan Jarir, wannan Attabari, wannan ma Attabari. To wancan na Shi'a sai ya ce wanke kafa a alwala biɗa ne, sai dai a shafe ta. In suka zo sai su ruɗar da kai, sai su ce ai Ibnu Jarir ma ya faɗa. Sai a ce duba ka gani, ba gashi ba, Abu Ja'far Ibnu Jarir at-Tabari, gashi kuma cikin malaman ku akwai waɗanda suka yadda kada a wanke ƙafa. Me ya amfani da shi shine istighlalu tashabuhil asma. Ya yi amfani da kamannin sunaye ne don ya gurɓata maka addini. Don haka sai kun yi a hankali. Amma malaman hadisi suna nan suna kallo mai jar koma. Malam ya ce misali, fabnu Jaririn matsalan isnani, Ibnu Jarir ga misali guda biyu ne. Al'awwal Muhammad ibnu Jarir ibnu Yazid Abu Ja'far at-Tabari, imamun min a'immati ahli sunna. Muhammadu dan Jarir dan Yazid Abu Ja'far at-Tabari limami ne daga cikin limaman ahli sunna. Asani na biyu fa Muhammad ibnu Jarir ibnu Rustum. Kun ga sunan kakanninsu ya sha bamban. Wancan ɗan Yazid, jikan Yazid, wannan kuma jikan wa? Jikan Rustum. To ba fa Yazid na Muawiya ba kuma, domin sunan baban Yazid kuma Kasir. Shine cikakkiyar nasabar ita ce mai Muhammad ɗan Jarir ɗan Yazid ɗan Kasir at-Tabari, shine limamin ahlus sunna. Wannan fa Muhammad ɗan Jarir ɗan Rustum Abu Ja'far at-Tabari, imamun min a'immati Shi'a. Wannan limami ne cikin limaman Shi'a. Gashi nan malam ya ce a ƙasa, ka duba ainihin wato Lisanul Mizan, ka je ka karanta littafin Lisanul Mizan fi tarjamati Muhammad ibn Jarir ibn Rustum, mujalladi na 7, shafi na 100, shafi na 29 ko. To a daidai wannan shafin kuma za ka ga tarihin wannan shi na garin. A wuri ɗaya malamin ya kawo tarihinsu. A nan da Ibn Hajar ya zo, sai da ya tsaya ya tantance matsalar fes, ya ce wannan shine ahlus sunna, ya ce wannan kuwa mugu ne dan Shi'a, kuma ga irin aƙidojin shi kaza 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 kaza. Don haka ka iya bambancewa Muhammad ɗan Jarir ɗan Yazid ɗan Kafir at-Tabari, wannan Muhammad ɗan Jarir ɗan Rustum at-Tabari. Ina fata an gane. Sai ce fayunsibuna kutuba Ibn Jarir ash-Shi'i libn Jarir as-Sunni. Sai 'yan Shi'a su rinka danganta littattafan Ibn Jarir ɗan Shi'a zuwa ga Ibn Jarir ɗan sunna. Misal kitabi Dala'il al-Imama al-Wadiha wa Nur al-Mu'jizat, kamar littafin Dala'il al-Imamah al-Wadiha wa Nur al-Mu'jizat. Wannan littafin na waye? Littafin Ibn Jarir ne ɗan Shi'a. Amma in suka tashi sai su ce ai gashi nan limamin ahli sunna ne, yana tabbatar da limancin Aliyu kuma yana zagin Muawiya. Kun ga jama'a, wallahi sai.